Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'anmu kashi na 33. Washe gari around 9 a.m. ya tsaya jikin ƙofar kamar ya tafi, sai kuma ya fara knocking a hankali. Nana da ke zaune ƙasan gado ta jingina kanta da jikin gadon ta ɗago kanta a firgice. Kallon ƙofar ta dinga yi jiki a sanyaye. Ya ci gaba da knocking don duk tunaninsa bacci take. Ganin bata da niyyar buɗewa ya sanya ya ce, "Nana, Nana, Nana." Kasa amsawa ta yi, nan da nan jikinta ya fara rawa. Da ita har ga Allah yanzu tsoronsa take ji. Ta miƙe ta koma can ƙarshen gado ta zauna tana ci gaba da kallon ƙofa. Gajiya yayi da bugun ya ce, "Idan kika bari na ɗauko mukulli na buɗe ƙofar, sai ranki ya ɓaci." Ta baki gaba ta yi ta sunkuyar da kanta. Ya bar jikin ƙofar. Shirun da ta ji an yi ya sanya ta miƙe a hankali ta ƙarasa gaban ƙofar. Ta kasa kunnenta a jikin ƙofar amma bata ji alamar yana nan ba. Don haka ta zare key ɗin ta buɗe ƙofar ta leƙa a hankali. Cikin rashin sa'a ta ji ya turo ƙofar da ƙarfi. Ta yi baya ta faɗi cikin ɗakin. Tsayawa ya a bakin ƙofar yana ƙare mata kallo. Ta miƙe da gudu ta nufi hanyar toilet. Sai dai kafin ta kai ga ƙarasawa ya sanya ƙafa ya taɗe ta. Ta yi baya za ta faɗi ya riƙo ta ta faɗa a jikinsa. Wata irin zabura Nana ta yi tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Ya haɗa fuska babu alamar wasa ya ce, "Ki nutsu ko sai na mare ki." Girgiza kanta ta fara yi tana hawaye ta ce, "Dan Allah uncle, ka yi haƙuri. Dan girman Allah wallahi ba zan sake ba. Ba zan ƙara ba, ka sake ni." Ta ƙara maganar tana kuka. Bai ce mata komai ba ya ja ta har gaban gadon. Ya zauna sannan ya zaunar da ita gefensa har sannan babu alamar walwala akan fuskarsa ya ce, "Ni abokin wasan ki ne da zan dinga kiran ki kina ji ki min banza? Am I play with you?" Girgiza kanta ta yi a hankali tana sunkuyar da kanta. Ya kwafa sannan ya ce, "Duk ranar da kika sake min irin haka sai na ɓata miki, kin ji abin da na ce." Gyaɗa masa kai ta yi, nan ma yayi shiru yana kallon yadda take ta rawar jiki. Ɗauke kansa yayi yana ƙarewa ɗakin kallo. Lokaci ɗaya idanunsa ya sauka kan kazar da take kan drawer. Miƙewa ya ƙarasa wajen ya ɗauko ledar ya dawo. Nana na ganin haka ta fara ja da baya. Buɗe ledar yayi ya ga babu abin da ta taɓa ciki. Ya mai ya ajiye a ƙasa sannan ya ce, "Kin ci kazar?" Saurin girgiza masa kai tayi ta ce, "Ah, wallahi ban ci maka ba uncle, ban ci ba wallahi." Ta ƙara maganar tana kuka. Sake haɗa rai yayi kafin ya ce, "Me yasa? Ba cewa nan ki ci ba?" "Na ƙoshi, ni ba na ci." Ta yi maganar a sanyaye. Taɓa baki kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, "To ni yunwa nake ji. Tashi ki mana warming ɗinta sai ki kawo min." Jikinta har rawa yake ta miƙe. Ta ɗauki ledar sannan ta fice daga ɗakin. Ya bi ta da kallo sai kuma ya girgiza kansa yana murmushi. Zara ta dinga kallon Anti Khadija da mamaki, can kuma ta ce, "Lafiya anti da safen nan?" Haɗa rai Anti Khadija ta yi kafin ta ce, "Dalla magana na zo mu yi da ke." Zara ta kalli hanyar sama sai kuma ta kalli Anti Khadija ta ce, "Doctor yana nan, mu je waje." Taɓa baki Anti Khadija ta sai kuma ta juya ta fice daga falon tana taunar cingam. Zara ta sauke numfashi sannan ta bayan ta don daman hijabi ne a jikinta. Ƙasan wata bishiya suka zauna kan fararen kujeru. Zara ta yi shiru tana jiran ta ji abin da Anti Khadijan za ta ce. Ita kuwa Anti Khadija shiru ta yi tana kallon Zara kamar yadda malamin ya ce mata. After some minutes Zara ta ce, "Anti, menene? Na ji kin yi shiru." Fasawa Anti Khadija ta kafin ta ce, "Dama akan maganar auren nan naki ne. Na ce wai kin haƙura zaki zauna da kishiya kenan?" Shiru Zara ta yi kamar mai tunani. Anti Khadija ta yi murmushi sannan ta ce, "Ki tunani Zara, zaman ku da ita ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, saboda kin san ita ‘'yar uwarsa ce. A gaban ki zai dinga nuna mata tafi ki. Kuma ma ban da abinki, ya za a yi mutum ya zauna da yarinyar da ya raina? Har da ke fa aka yi rainonta, a ce kuma yanzu ta zo ta aure miki miji, tana kwana a ɗaki ɗaya da shi? Haba, wannan ai abin har ina." Anti Khadija ta ƙara maganar tana kallon Zara to see her reaction. Zara duk abin duniya ya dame ta, ta girgiza kanta jiki a sanye ta ce, "To ya zan yi anti? Dole na yi haƙuri kamar yadda Umma ta ce min. Da ba dan na shiga na fita ba, na saka Siyama ta auri Safwan ba, da na bata auri mijina ba. Kin ga ashe Allah ne ya mata sakayya, dole na yi haƙuri." Taɓa baki Anti Khadija ta ce, "To kenan zaki ci gaba da zama a haka kamar wata mara 'yancin kenan?" Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "A'a, na san doctor ba zai taɓa fifita Nana a kaina ba, saboda ya san me yake. Yana da ilimi kuma yana aiki da iliminsa. Har zuwa yanzu ban ga yayi min wani abu da ke nuna rashin kyautatawa ba." Anti Khadija ta yi shiru can kuma ta gyaɗa kanta ta ce, "Haka ne, to Allah ya ƙara haɗa kanku." "Amin anti," Zara ta yi maganar a sanye. Anti Khadija ta ce, "Amma duk da haka bai kamata ki zauna haka babu wani abin tsare jiki ba. Kin san ita kishiya muguwar aba ce. Shi yasa na karɓo miki wani magani ki samu ki jiƙa da ruwan ɗumi ko shayi ki sha." Ta ƙara maganar tana laluba jakarta.
Zara ta yi shiru tana kallon ta har ta ɗauko wani ƙullin magani ƙarami. Zara ta karɓa sannan ta ce, "To anti, na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Da amin ta amsa sannan ta ce, "Yaushe za ku koma ne?" Zara ta yi murmushi ta ce, "Gobe idan Allah ya kai mu." Zaro idanu anti Khadija ta yi ta ce, "Da wuri haka, amma shine baki zo gida ba?" Zara ta ce, "Ni ma jiya da daddare yake faɗa min. An jima ai zan zo insha Allah." Anti Khadija ta jinjina kanta tana ƙoƙarin miƙewa ta ce, "To Allah ya kai mu." Tashi ita ma Zaran ta yi ta amsa da amin sannan ta ce, "Ba za ki je wajen Siyama ba?" Girgiza kai Anti Khadija ta yi ta ce, "A'a, yau ai ba wajen ta na zo ba. Sauri nake, akwai inda zan je." Zara ta yi murmushi ta ce, "To anti, ki gaida gida." Zai ji, don Allah Zara kada ki wasa da maganin nan. Gyaɗa mata kai ta yi tana murmushi ta ce, "Insha Allah." Daga haka ta sauka suka yi sallama, ta nufi motar ta, ita kuma ta koma ciki. Bakinta ɗauke da sallama ta shigo ɗakin, ya amsa a hankali sannan ya kalle ta. "Na gama, uncle," ta ce tana wasa da fingers ɗinta. Jinjina kansa yi sannan ya tashi tsaye ce, "Okay, mu je." Bata ce komai ba ta juya ta koma falon, ya bayan ta shi ma. Durƙushe same ta a gaban kayan tea ɗin da ta ajiye. Ta haɗa masa tea ɗin kamar yadda ta san yana sha sannan ta miƙa masa inda ya zauna. Ta jawo masa bowl ɗin da ta zuba kazar da kuma plate ɗin da ta zuba Irish potato ɗin da ta soya. Kallon ta kawai yake har ta gama ajiye komai ta tashi ta koma wajen kujerar ta zauna. Ya kalle ta kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, "Ke ina naki abincin?" "Na ƙoshi," ta ce a taƙaice. Haɗa yayi ya ce, "Zo nan," ya nuna mata gefensa. Kasa musa masa tai ta iso ta dawo wajen ta zauna ta sunkuyar da kanta. Ya ɗauko wani mug ɗin ya tsiyaya mata rabin shayin nasa sannan ya tura mata gabanta. Ita dai bata ce komai ba, yayi bismillah sannan ya kai tea ɗin bakinsa. Kallonsa ta dinga yi kamar ta samu TV. Ya kalle ta ya ce, "Wasa nake miki?" Sai a sannan ta ɗauki mug ɗin ta kai bakinta dan ba ƙaramar yunwa take ji ba. Kasancewar jiya bata ci abinci ba, ta zauna jiransa. Ganin shayin kawai take sha ya sanya ce, "Ba za ki ci abincin ba?" Ya ƙara maganar yana tauna naman da ke bakinsa. Girgiza maka sa kai ta yi kafin ta ce, "Ni bana ci, na ƙoshi." Dinga kallon ta can kuma ya ce, "Da kika ci me? Ni ban ci ba, ba zan ci ba." Yanda ta yi maganar tana yatsuna fuska ya sanya shi murmushi ya ce, "Saboda me?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "To ba kai ba ne idan na ci kazar sai ka ce sai ka ci amarci ba? Ni kuma bana so, don haka ai ban ci kazar ka taka ba. Ko?" Ta ƙara maganar tana kallon sa, hawaye na cika kurmin idonta. Sosai ta bashi dariya amma ya dake ya ce, "To ai ko kin ci ko baki ci ba, ni sai na ci amarci na yarinya, don haka it is better for you ki ci abincinki." Nana tai tana kallon sa, nan da nan hawaye ya fara zubowa akan fuskarta. Abdulsamad kuwa ɗauke kansa yana kai naman bakinsa ya fara tauna shi a hankali. Yana jin yadda take shashshekar kuka a hankali. Ya juyo yana kallon ta sai kuma ya janye kanta ba tare da yi magana ba ya buɗe bakinta da hannunsa. Ya juya mata kaf naman. Wani irin numfashi Nana ta yi, ya sake ta ya ɗauke kansa. Ya dinga kallon ta tana kuka kuma ta ƙi tauna naman kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, "Cinye na ce." Cikin kuka ta ce, "Wallahi ni ba zan ci ba, ni ba na so, ni ka bar ni kawai." Gani yadda duk ta ɗaga hankalinta ya sanya shi yin murmushi kafin ya ce, "Shikenan, na fasa, cinye abinki." Ya tura mata bowl ɗin gabanta. Kallonsa ta yi ta ga ya gyaɗa mata kai. Ta ɗauke idanunta hawaye na sake zubowa ta fara tauna naman. Tashi yayi ya koma kan kujera ya zauna dan ya ƙoshi, ita kuwa gyara zamanta ta yi a ƙasa ta fara cin kazar tana lumshe ido. Cewar naman kaza na daga cikin abin da take so. Sai da ta kusa cinyewa sannan ta fara gyatsa. Don haka ta haƙura ba tan ta daina mata daɗi ba. Ta ɗauki ruwa ta sha sannan ta tashi ta koma kujerar da ya zauna ta zauna ita ma. Kallon ta yayi sai kuma ya ɗauke kansa ya mayar kan TV inda yake kallon Al Jazeera. Ta fara lumshe idanu saboda ƙoshin da ta yi ga kuma sanyin AC da ke bugunta. "Bacci zaki yi?" Ta ji ya tambaye ta. Gyaɗa masa kai ta yi ya ce, "Zo ki kwanta. Ki yi baccin, idan kin tashi sai ki je wajen su Amma, cause gobe za mu shige." Cikin magagin bacci ta ce, "Uncle, ka bar ni a nan." Kallon ta yayi sai kuma ya girgiza kansa ya ce, "Na ƙi ɗin. Tare za mu tafi insha Allah, da a ce baki da visa ne da shine zan barki. Amma tunda kina da ita tare za mu tafi." Tura baki ta yi tana ƙoƙarin rufe idanunta ta ce, "Ni baran bi ka ba." Murmushi kawai yayi sai kuma ya ja dogon hancinta ya ce, "To bari mu ga." Sake cewa komai ba ta fara baccinta, shi ma ɗin bai sake mata magana ba saboda saukar numfashinta da ya fara ji. Safwan na zaune a gefen gadon hannunsa riƙe da wata farar takarda yana dubawa. Can kuma ya linke takardar ya ja idanunsa ya lumshe. Hawaye suka fara zirarowa ta gefen idanunsa. Yana nan zaune aka buɗe ƙofar ɗakin. Bai ɗaga kansa ba don duk zatonsa Siyama ce. Haula ta ƙaraso ciki hannunta riƙe da ruwan gora ta tsaya a gaban gadon tana kallon. Ta jima a tsaye, ganin bai buɗe idonsa ba ya sanya ta ce, "Hamma?" Muryarta da ya ji ya sanya shi buɗe idonsa. Ta kalle ta ba tare da ya ce komai ba. Haula ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ga ruwa na inji Anti Siyama." Jinjina kansa ya sai kuma ya miƙa mata hannu. Ta miƙa masa ruwan ya karɓa sannan ya ce, "Na gode." Bata ce komai ba ta ja ta tsaya. Safwan ya buɗe ledar da ke gabansa ya fara zaro drugs ɗin.
Ɗaya bayan ɗaya ya dinga ɓalla yana sha har ya kammala. Ita dai Haula sai kallonsa take cike da tausayi. Bayan ya kammala ya ajiye empty bottle ɗin akan drawer. Sai a sannan ta sauke ajiyar zuciya ta juya za ta fita ta ji ya ce, "Haulat." Cak ta tsaya kafin ta juyo tana kallon sa. Da hannu ya mata alama da ta dawo gefensa ta zauna ta sunkuyar da kanta. Safwan ya dinga kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Ita ma ɗin bata yi yunƙurin yin wata magana ba, can da ya numfasa ya ce, "Haule, ina son ki yafe min, kin ji? Ki yafe min abin da na yi miki da kuma wanda zan miki, dan Allah, kin ji?" Sai shiru, hawaye na biyo kuncinsa. Haule da hankalinta ya tashi ta girgiza kanta tana kuka ta ce, "Babu abin da kai min Hamma, idan ma kuma ka yi min to na yafe maka. Wallahi ban taɓa riƙar ka ba, na yafe maka Hamma." Cikin shashshekar kuka ya ce, "Kin yafe min Haule? Har zuciyarki kin yafe min?" Gyaɗa kanta ta yi tana hawaye ita ma. Safwan ya ja numfashi ya sauke sannan ya janyo takardar da ke gefensa ya miƙa mata. Sai da ta ji gabanta ya faɗi, amma ta karɓa ba tare ta ce komai ba. Safwan ya jingina da jikin gadon sannan ya ce, "Ki je ki kai wa Hajiya Babba ko kuma Yaya Abdulsamad, duk wanda kika samu, kin ji?" A ɗaya sai ta ji jikinta ya sanyi, wani irin sanyi wanda bata san dalilinsa ba. Ta miƙe hannunta riƙe da takardar ta ce, "To Hamma Safwan." Yadda ta faɗi sunan nasa ya sanya shi rufe idanunsa, ƙirjinsa na tsananta bugu. Juya ta fice daga ɗakin ya bi ta da kallo, lokaci ɗaya kuma ya fashe da wani irin kuka kamar ƙaramin yaro. Tana fita Siyama ta shigo ta tsaya gaban gadon tana kallon sa. Ta daɗe a tsayen har sai da ta ji ya fara daina kukan ya koma jan numfashi sannan ta ce, "Ka sake ta?" Gyaɗa mata kai yayi ba tare da ya buɗe idonsa ba. Siyama ta yi murmushi sannan ta ce, "Better." Shiru Safwan ya bai ce mata komai ba. Siyama ta sake cewa, "Yanzu kaga sai mu yi zaman mu tare, babu wanda zai sake shigowa gidan nan da sunan mata. Ni kaɗai na ishe ka." Jinjina kai kawai yayi kafin ya zame yi kwanciyarsa akan gadon. Ta daɗe tsaye a wajen kafin daga bisani ta juya ta fice daga ɗakin. Haule na fita ta nufi apartment ɗin Hajiya Babba. Tana tafe tana tunani. Haka kawai ta ji zuciyarta bata yarda da takardar ba. Da haka ta ja ta tsaya a wajen tana ƙoƙarin warwarewa. Abdulsamad ta hango tsaye shi da Aliyu suna magana. Sai kawai ta fasa buɗewa ta nufi wajen da sauri. Kallon ta suka dinga yi har ta ƙaraso wajen ta gaishe su suka amsa sannan ta ce, "Arɗo, daman yaya Safwan ya ce na baka." Kallon takardar ta take miƙo masa yake yi sai kuma ya kalli fuskarta. Can da ya karɓi takardar ya warware ta. "Ba sai na faɗi dalili na ba, amma ina son ku yafe min, ni Safwan Muhammad Shuwa na saki matata Haula saki ɗaya, saki biyu. Ina fatan za ta yafe min abin da na yi mata. Safwan Muhammad Shuwa." Da wani irin mamaki Abdulsamad ya ɗago ya kalli Haule. Gani yadda tashi hankali ya bayyana ƙar akan fuskar sa ya sanya ta ce, "Arɗo, lafiya? Ko wani abin ya samu Hamma?" Bai iya bata amsa ba, Aliyu ya karɓi takardar ya karanta. Banda inna lillahi ba abin da yake ja. Ya kalli Abdulsamad wanda ya shiru yana tunani ya ce, "Me yasa zai yi haka? Menene da ke damun Safwan? Ni gaba ɗaya na kasa gane kansa." Bai bashi amsa ba dan idan har ransa na ɓace baya iya magana. Don haka Aliyu ya shiru yana kallon sa. Above 5 minutes kafin ya sauke wani zazzafan numfashi ya kalle shi ya ce, "Kai ta apartment ɗin Abba, ina zuwa." Bai tsaya jiran amsar Aliyu ba ya gaba abinsa da idanu duk suka bi shi. Haula ta ce, "Hamma, me ya faru?" Yanda ta yi maganar a sanye ya bawa Aliyu tausayi, shikenan ya mayar da yarinya ƙaramar bazawara. Ya sauke numfashi sai kuma ya ce, "Ba komai, mu je." Jiki a sanye ta bayan sa suka nufi apartment ɗin su Nanar. Zara ce tsaye gaban gadonta tana ƙoƙarin yafa mayafi akan atamfar da ke jikinta. Wayar ta ɗauka ta yi ganin lambar Anti Khadija, ta ɗaga ta kai kunne kafin ta yi magana Anti Khadija ta ce, "Zara, kin yi amfani da maganin nan kuwa?" Dafa kai Zara ta yi don har ta manta ta ce, "Wayyo anti, wallahi har na manta, bari na ɗauko na sha yanzu, zan taho gida ma." Anti Khadija ta ce, "Okay, ki yi maza ki sha sai ki taho." "Okay," Zara ta ce sannan ta kashe wayar. A jaka ta saka ta sannan ta ɗauki maganin da ke kan dresser ɗinta ta nufi falo. Ruwan zafi ta ɗan zuba a cup ɗin sannan ta kwance maganin ta zuba. Ta saka cokali ƙarami ta juya sannan ta kafa kai ta shanye tas. Bayan ta gama ta ɗauki ruwa ta sha sannan ta fita ta koma saman. Nana na zaune kan cinyar Amma tana danna wayarta aka yi knocking ƙofar. Amma da ke haɗa turaren wuta ta ce, "Nana, je ki ga wane." "To," kawai ta ce sannan ta sauka daga jikinta ta ɗauki hularta da ta faɗi. Ta saka sannan ta nufi ƙofar. Ko da ta buɗe tsayawa ta yi tana kallon su. Ali ya ce, "Nana za ta zauna a nan zuwa anjima." Kallon Haula ta yi sai kuma ta ce, "Tam yaya." Ali ya juya ya bar wajen. Ta matsa daga jikin ƙofar sannan ta ce, "Zo ki shige." Babu musu Haula ta shigo falon a sanyaye. Amma ta dinga kallon ta kafin ta yi magana Nana ta ce, "Ya Ali ne ya ce ta zauna a nan zuwa dare." Amma ta ce, "Tam, shigo ki zauna mana. Ina yini?" Haula ta yi maganar bayan ta durƙusa. Murmushi Amma ta amsa sannan ta ce, "Ya gidan?" "Alhamdulillah," cewar Haule. Amma ta ce ta zauna kan kujera sannan ta zauna ta sunkuyar da kanta. Ita ma Nana komawa ta yi ta zauna kusa da Amma ta ci gaba da game ɗinta da take yi. Bayan Amma ta gama abin da take ta miƙe ta nufi kicin. Ta dawo hannunta riƙe da plate mai ɗauke da drinks. Table ta ja gaban Haule sannan ta ajiye mata. "Maza ki sha, bari na kawo miki abinci." "Na gode Amma," ta ce a sanye. Murmushi kawai Amma ta yi sannan ta koma kicin ɗin. Nana ta tashi ta bi bayanta.
Tsaye ta same ta tana ƙoƙarin zuba wa Haula abinci. Ta jingina da jikin cabinet sannan ta ce, "Amma, ni ma zan sake cin abinci." Yanda ta yi maganar a shagwaɓe ya sanya Amma ta kalle ta, ta haɗa rai ta ce, "Wanda kika bar min fa? Ko ba cewa kika yi kin ƙoshi ba?" Tura baki Nana ta yi kafin ta ce, "To ai yanzu ya sake bani sha'awa, to ba za ki ci ba." Amma ta yi maganar tana hararta. Zumbura baki ta yi ta ƙarasa wajen freezer ta buɗe ta ɗauki Coke sannan ta fice daga kicin. Amma ta bi ta da kallo sai kuma ta girgiza kanta tana tsaki. Bayan sallar isha'i suna zaune a babban falon Hajiya Babba. Papa ya numfasa kafin ya ce, "To menene dalilin da yasa yayi hakan? Akan me zai sake ta? Me ta yi masa?" Shiru falon ya ɗauka, can dai Sultan ya ce, "Ni fa daman Papa ba tun yau ba na fuskanci sauyi daga gare shi. Safwan ya sauya kamar ba shi ba. Rabon da na gan shi har na manta. Sauyi, wani sauyi ne da har zai iya sakin yarinya ba tare da ta masa wani laifin ba? Kuma saki mafi wulaƙanci har saki uku, wannan shine sauyin?" Abba ne yayi maganar a zafafe. Papa ya ce, "Ya isa haka Ahmad, dole abu komai a sannu. Yanzu dai idan ya dawo daga asibitin sai a ji dalilin sa na yin haka." Babu buƙatar jin dalilin sa tunda har ya riga da ya yanke hukunci, to magana da shi bata da amfani. Ku bar shi, ku manta da shi kawai dan Allah. Hajiya Babba ta yi maganar cikin wata irin murya mai nuna asalin damuwar da take ciki. Abdulsamad ya girgiza kansa zai yi magana, ta ɗaga masa hannu, miƙewa tsaye ta yi tana kallon sa ta ce, "Kar ka damu, ƙaddara ta ce aka. Mahaifinku ya tafi ya bar ni da ku, ya huta bai san abin da ke faruwa ba. Duk abin da Safwan ya yi kai ne ka bashi dama, a matsayinka na babba ka iya watsa mana ƙasa a ido. Ka auri wadda ka san ba 'yar danginka ba ce. Baka damu da wani hali zan shiga ba, baka damu da kallon da za a dinga yi min ba, sannan kuma ka koya wa ƙaninka rashin yin biyayya a gare ni. Dakatawa ta yi saboda hawayen da ke zubowa daga cikin idanunta, ta sanya hannunta ta goge kafin ta ci gaba da faɗin, "Ba komai, na haƙura, kuma mun haƙura gaba ɗaya. Daman duk abin da muke yi muna yi ne saboda ku, saboda gobenku da 'ya'yanku. Amma tun da hakan bai zama abin da zai saka ku ga ƙimar mu ba, babu komai, a yi lafiya." Hajiya Babba na gama faɗin haka ta nufi sama da sauri. Shiru falon ya ɗauka, kowa da abin da yake tunani. Abba ya kalli Abdulsamad wanda ya sunkuyar da kansa ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Dafa shi Abba yayi ya ɗago rinannun idanuwansa ya kalli Abba. Girgiza masa kai Abba yayi, don haka ya maida kansa ƙasa. Allah ne kaɗai ya san yanayin da yake ciki a sannan. Shi kaɗai ya san abin da yake ci a cikin zuciyarsa. Bai taɓa tunanin Hajiya Babba za ta zubar da hawaye a kansu ba, sai gashi duk haƙuri irin nata ta buɗi baki ta faɗi irin waɗannan maganganu. Atta ce ta miƙe tsaye tana kallon su duka ta ce, "Ai shikenan, gobe idan Allah ya kai mu za mu koma gida ni da ita. Amma Atta, da kin bar ta a nan ai kin ga." Ɗaga masa hannu tai. Fuskar ta babu walwala ta ce, "Kada ka ƙarasa Ahmad. Da Haule zan tafi na je na bawa iyayenta haƙuri." Shiru yayi bai sake cewa komai ba, ta bar falon ita ma. Tashi yayi ya ƙarasa inda Abdulsamad yake tsaye ce, "To, taso mu je." Miƙewa ya suka bar falon. Suna zuwa compound ɗin gidan Abba ya saki hannunsa sannan ya ce, "Na san zaka ji babu daɗi kamar yadda mu ma muka ji babu daɗi. Amma ka sani abin da ta faɗa gaskiya ne Abdulsamad. Da baka auro wata ba Safwan da ba zai taɓa wannan tunanin ba. A rayuwa shi babba har kullum madubi ne kuma abun koyon na ƙasa da shi. Kai ne babba kuma kai ka fara fito da wannan abu. Yanzu ka ga irin matsalar da muke gudu ko?" Girgiza kansa yayi, hawaye na biyo kan fuskarsa ya ce, "Na gani Abba, yanzu ya zan yi? Hankali na a tashe yake, ya za a yi a ce Hajiya na zubar min da hawaye? Ban san hakan me yake nufi ba. Abba, idan har bata so wallahi zan iya rabuwa da Zara domin samun farin cikin. Wani murmushi irin na manya Abba yayi ya dafa shi sannan ya ce, "Akan me zaka sake ta? Kana ganin sakinta zai zama abin da zai sauƙaƙa wannan matsalar? Idan ka sake ta ita laifin me ta yi maka? Kana ganin baka cuce ta ba?" Shiru Abdulsamad yayi. Abba ya ce, "Kawai ka ci gaba da addu'a kana neman yafiyar Ubangiji. Amma maganar saki sam bata taso ba, kuma ba zan taɓa bari kai hakan ba." Ƙarasowa Papa ya dakatar da maganar tasu ya tsaya yana kallon Abba ya ce, "Ahmad, yarinyar nan ta zauna a wajenka saboda ba zai taɓa yiwuwa Atta ta tafi da ita ba. Gara ta zauna a nan mu ga abin da hali zai yi." Jinjina kai Abba ya kafin ya ce, "Ni ma abin da na yi tunani kenan. Idan Allah ya kai mu gobe zan yi magana da Safwan. Ku bari zan masa magana yanzu." Abdulsamad ya yi maganar jiki a sanyaye. Girgiza kai Papa ya ce, "Ah, wani ɓacin ran zaka janyo. Ka je gida kawai." Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Babu abin da zai faru Papa, idan Allah ya kai mu gobe ma zan bar ƙasar." "Da wuri haka?" Papa ya maganar da mamaki dan bai san da batun tafiya. Gyaɗa masa kai Abdulsamad ya yi sannan ya ce, "Eh, abubuwan ne suka fara yi min yawa a can ɗin, so I have to go." Jinjina kai Papa ya kafin ya ce, "Haka ne, to Allah ya yi jagora, amma ba da sassafe ba dai. Da wuri, maybe ma around 7 a.m. mun tafi." Papa ya ɗan yi shiru can kuma ya ce, "To Allah ya kai mu goben da lafiya." Da amin ya amsa sannan ya juya zai bar wajen, kamar kuma wanda ya tuna wani abu sai ya dawo. Abba ya ce, "Lafiya dai? Nana bata koma gida ba ne? Na ga kamar dare ya fara yi, bari sai na bi ka mu taho tare." Jinjina kai Abba ya kafin ya ce, "I kuwa, dan ka san halin ta yanzu sai ta ce tsoro take ji." Ko da suka je a ƙofar apartment ɗin ya tsaya. Abba ne ya shiga ya kira masa ita, yana tsaye ƙasan balkonin ta fito hannunta riƙe da mayafinta, tana ƙoƙarin yafawa akan doguwar rigar jikin. Bayan ta ƙaraso wajen ta kalle shi ta ce, "Uncle, ni sai an jima zan dawo fa."
Bai ce komai ba, ya ja hannunta suka fara tafiya. Ko nisa ba su yi ba ta turje a wajen. Ya juyo yana kallon ta da shanyayyun idanuwansa. Ganin yadda take yarfa hannu yasa ya ce, "What?" Ƙafa na, uncle, zafi take min, wallahi ba zan iya tafiya ba. Dan buɗe idanunsa yayi kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "To sai ki yi yaya? Ka goya ni," ta ce a shagwaɓe. Hararar ta yi ya ce, "Abokin wasan ki ne ni?" To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a
Ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade